Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 53. Da kallon Magana ta bishi na mamaki, dole ta shiru da bakinta saboda yadda Bukar ya kau da kai. Ita ko Zaira ɗakin da ta faɗa lauke da Little Ummi, Madina hannunta. Dukansu babu wanda ya ƙara bi ta kan Magana balle maganar ta. Ita ma dole ta fice zuwa kicin, amma matakin da Bukar ke son ɗauka ba mai ɓullewa ba ne. Tana shiga da kanta ta zubo mata abinci, ta je ta ɗebo ruwan zafi, ta zo ta yi masu Little wanka. Zaira sai da ta ci ta ƙoshi, ta yi wanka, ta bi lafiyar gado, tana barcin da ta daɗe ba ta yi irin shi ba. Madina ya bacci, Little ko tana hannun Magana a falo. Bukar kuwa tuni ya wanka ya fice abin shi. Magana ce ta kira Kura tana faɗa mata abin da Zahira ta ce, kuma ga yanda Bukar ya ce. Murmushin gefen baki ya Kura ta kafin ta ce, wasa take yi. Zahira ce ta ce da bakinta ba za ta koma gidan Mu'azzam ɗin ba. Magana ta ce, wallahi kuwa, wai ai shi ma ya aurensa ya manta da ita. Kuma yana jin tsoron Bukar kan kafiya, in ya ce iyi to hakan ne, ba mai sa shi ya canja ra'ayi. Tsaki ya Kura ta ja kafin ta ce, wasa suke. Ita Zahira kishi ne ke damunta, shi kuma Bukar abin da ya faru ne yasa baya son kare mata dole. Ki manta da su, ta je gama idda tukunna. Da haka suka rabu da ya Kura. Ko da Zahira ta tashi daga baccin, Magana ba ta kare mata magana ba. Ta ɗauki shawarar ya Kura ta ƙyale su. Za ta gani idan Zahira ta gama idda, sai ta ga kuma me zai biyo baya. Mu'azzam cikin kwanakin nan ji yake kamar ya tsinsu daga Abuja zuwa Maiduguri. Kullum ya kwanta bacci mafarkin Zahira yake da yaransa, amma har yanzu Ummi bata ce komai ba. Gaskiya ya gaji. Yau tun safe yawa Ummi da miki a ɗakinta ko tashi bata yi ba. Tana cikin bedroom ɗinta a kwance. Ya shigo, miƙewa zaune ta yi tana rufe da bargo. Lokaci ɗaya tana faɗin, son lafiya ko na ganka da sassafen nan haka? Ƙarasa ya kusa da ita, yana hawa yana kwantar da kansa bisa cinyarta yana faɗin, haba Ummi, yanzu shi kenan saki banza da ni? Tun yaushe aka yi sakin na, amma har yanzu baki ƙara ce min komai ba. Ya faɗa yana lumshe ido. Hannu ta sanya a kansa tana shafa, lokaci ɗaya tana murmushi kafin ta ce, kai son, kana da rigima walla. Ba na ce ka yi haƙuri mu ji ta bakin mahaifinta ba? Kuma ko za ta dagare ka, ai sai ta gama idda ko? Kuma kana sane da sai an ƙara ɗaura muku aure. To ka bari, saurin da me kake yi, ka bari mana. Ta faɗa tana kai da kan fuskarsa tana shafawa. Rantsa ido ya kafin ya riko hannunta yana faɗin, na sani Ummi, amma ina son na ganta. Wallahi ban ganta ba yanda zuciyata nake ji kamar mutuwa zan yi. Ido Ummi ta zaro kafin ta ce, mutuwa son? Ta faɗa cike da tsoro. Lumshe ido ya kafin ya ɗaga mata kai. Wayar da ke kan durowa ta miƙa hannu ta ja tana faɗin, ba zan bari saboda son ganin Zahira ka mutu ba son, insha Allah Zahira taka ce. Bari ne magana da ya Kura. Ta faɗa tana kara waya a kunnenta. Yara zama yayi bayan ya kankame hannunta yana sakin murmushi. Da sallama ya Kura ta ɗaga kiran, suna gaisa. Ummi ta ce, ya Kura. Ya Kura ce ta amsa tana faɗin, ina jin ki ma. Kan maganar Zahira ne, ya ake ciki ne? Ga Mu'azzam nan wallahi ya damu, shi sai ya zo ya ganta. Ya Kura ce ta ce, ta ma kwana gidan sauƙi sai mai tawo kawai, tunda Mabukar ya je ya ɗauko ta ya maido ta gida tun ranar. Ni ban je ba, Magana ce ta kira ni tana faɗa min wai Zahira ta ce ba za ta koma Ma'azzam ba, za ta riƙe 'ya'yanta. Shi kuma Bukar ya ce duk yadda ta zaɓa ba zai takura mata ba. Cikin mamaki Ummi ta ce, ita Zahiran ce ta ce ba za ta koma gidan son ba? Ta faɗa tana mamaki. Dariya a Kura ta kafin ta ce, iyi, wai ta ce yayi aure ya manta da ita. Kishin ɗanki ne ke damunta, da zarar ya je shi kenan. Ta faɗa cike da zolaya tana yar dariya. Ummi ita ma dariyan take tana faɗin, yaran zamani. To shi kenan. Ya tawo ɗin babu matsala? Ya Kura ce ta ce, iya, tawo babu matsala. Daga haka suka sallama da Ummi daidai lokacin da Ma'azan ya tashi da kan cinyar Ummi yana kallanta. Ajiye wayar ta yi ta zura mishi ido.
Ta ce, "Shikenan, ka shirya, Usha ya kai ka can Maiduguri tunda ka matsa. Za ka kwana ne ko yau za ka dawo?" Sakowa ya da kangare yana faɗin, "Wai Ummi, ita Zahiran ce ba za ta dawo wurina ba?" Ya faɗa yana nuna kanshi. Ya dariya Ummi ce kafin ta ce, "I, ta ce tun da kaya aure ita ba za ta dawo ba." Bai ƙara cewa kuma bai juya fara tafiya yana faɗin, "Lallai Zahira ta raina ni. Zan koya mata hankali," ya faɗa cikin dakewa. Da kallo Ummi ta bi shi, hannunta a haɓarta tana faɗin, "Ko ji da shi, ka tafi guje can ku ƙarata," ta faɗa tana komawa baccinta har da jan bargo. Da sassarfa ya sauko daga saman ya nufi ɗakin sa ya shiga ya iske Lubna kwance a kan gado. Ga baki ɗaya jikinta a cikin bargo, kanta ne kaɗai a waje. Bai tsaya fa ya faɗa ban ɗaki ya yi wanka. Sanda ya fito sanye da rigar wanka yana tsane kanshi da tawul. Lubna ce ta buɗe ido tana kallon sa. Bai bi ta kanta ba ya isa gun dressing mirror ya fara shafa mai. Sannan ya taje kansa ya koma wajen kayansa. Shaddawa gambari navy blue ya ɗauko. Da kallon shaddar zaka san ta bawa dubunnai baya. Hula ya ɗauko zanna bukar ya saka bayan ya feshe jikinsa da turare. Ya ɗauko takalminsa. Yana ɗagowa suka haɗa ido da Lubna wacce yake kwance tana kallon sa da abin da yake yi. Kura mai ido ta kafin ta ɗan murkuta ta ce, "Yayi, na za ka da safen na haka kake shiri da hanzari?" Yana gyara zaman hularsa a kansa ya ce, "Maiduguri." Zaro ido ta kafin ta ce, "Wajen wa?" Wani banzan kallo ya watsa mata kafin ya ce, "Wajen wa kike tambaya? Wajen wa kike tambaya ta? Ban tsammaci wannan tambayar da gare ki ba domin kin fi kowa sanin muhimmancin garin a wajena," ya faɗa cike da ɓacin rai. Murmushin da ya fi kuka ciwo ce kafin ta yaye bargon ta sauko tana faɗin, "Ya haƙuri ya, wallahi ban san sanda tambayar ta fito min ba ne. Ka yi haƙuri. Ba zan ƙara ba." Ya kamata, ya faɗa yana juya mata baya. Bayan sa tafi da kallo kafin ta gyaɗa kai tana share ƙwallon da ta zubo mata. Ta ɗago kenan suka da ido da Ma'azam yana kallon ta. Saurin wucewa ce tana faɗin, "Allah ya kiyaye hanya, ka gaida antina da yarana," ta faɗa cikin sanyin murya. Da kallo ya bi ta a lokaci da ya ji tausayinta ya tsarga mai. Baki ya sa ya kira ta. Ya faɗa yana takowa zuwa gabanta. Sai ta tsaya bayan ta rugo shi kuma daidai lokacin ya ƙaraso, idanuwanta yake so ya kalla. Amma ta ƙi ba shi dama saboda kada ƙwallon da take taruwa su zubo mata. Ba ta son ya fahimci ta fara gazawa. Hannun ta ya riko duka biyun. Sannan ya kira sunanta. Kafin ya ce, "Ɗago ki kalle ni," ya faɗa yana kallon ta. Ɗagowa ta hankali tana kallon sa, haƙuri ya mata da ido. Ita ko jikinta ne fara rawa lokaci dai tana jin kamar ta fashe da kuka. Hawayen da take ɓoyewa ne suka zubo. Bata shirya ba. Rufe ido sai hawayen suka zubo mata a hannu wanda suka sauka har hannun Mu'azzam. Hannu ya sa yana share mata lokaci da yana faɗin, "Ki haƙuri. Na san abin da nake yi yana ɓata miki zuciya, ban da zaɓi ne. Ki haƙuri don Allah," ya faɗa jikinsa na yin sanyi. Ƙara volume ɗin kukanta sai saboda tausayinta bai san sanda ya jawo ta jikinsa ba, ya rungume ta. Jinsa a jikinta sai ta ƙara fashewa da kuka. Buga bayan ta ya hauyi yana faɗin, "Ki haƙuri kin ji, ba zan ƙara ba. Wallahi ba da gangan nake miki ba, wani abu ban san lokacin da nake faɗa ba. Zahira ta riga ta mamaye ko ina a zuciyata. In har ba ta dawo rayuwata ba, rayuwata ba za ta tafi daidai ba," ya faɗa yana buga bayanta a hankali. Ɗagowa ce tana kallon sa, halin ce ido ya kafin ya buɗe baya ta da tana faɗin, "Na sani, amma don Allah ka daina ƙoƙarin ɓata ma zuciyar da take tsananin son ka da girmama ka. Na yarda ka ci gaba da son Zahira har ƙarshen rayuwarka, ni kuma na ci gaba da son ka har ƙarshen tawa rayuwar. Haka ƙaddara ta take," ta faɗa hawaye yana zubo mata. Tsami yayi yana kallon ta kafin ya miƙa mata hannu ta kama a matso da ita yana kallon kwaye da ta ya ce, "Please ki bar kuka. Insha Allah da zarar Zahira ta dawo zan yi ƙoƙarin kamanta adalci a tsakanin ku, sai dai abin da na gaza shi kuma dan Allah sai ki yafe mun, kada Allah ya kama ni da laifin take miki haƙi." Sun koyar da kai ƙasa ta yi kafin ta rago ta sanya hannu ta share ƙwallon ta ce, "Babu komai yaya.
Ni ba za ka taɓa laifi a wajena ba yi. Ai ni na shiga rayuwarku. So kar ka damu, ina bayan ka. Allah ya sa antina ta dawo. Ta faɗa tana sakin murmushi. Murmushi shi ma yayi, yana rungume ta yana faɗin, "Na gode yar uwata. Insha Allah sai na dawo, kin ji? Ko ba na son kukan nan, please ki bari, kada Ummi ta zargi ko na yi miki wani abun ne." Sandarewa ce tun sanda ya rungume ta, saboda yadda ta ga ya fara saukowa. Bai jira cewar ta ba ko fahimta halin da ta shiga ne, ya fice daga bedroom ɗin cikin takun isa. Bayan sa ta raka da kallo kafin ta sanya hannu tana ƙara share hawayenta, tana sakin murmushi. "Insha Allah zan iya daurewa yaya, domin ko a haka na samu ci gaba, tunda har zai bata min ya kuma bani haƙuri. Zan ci gaba da haƙuri, na san wata rana ni ke da riba." Tana zuwa faɗin hakan ta faɗa ban ɗaki ta wanke fuskarta. Ta fito da hanzari ta fito daga bedroom ɗin ta yi falo. Nan ta tarar da Ma'azan a falo, Ummi tare ko shi tare suka raka shi har wajen mota. Ummi na jaddada mai cewa in sun yi dare su tsaya su kwana. Amsa mace da to. Usha ya ja suka fice daga gidan suna ɗaga mai hannu. A Maiduguri zaune take a falo tana kallon tashar Arewa. Little da Amadu suna ta zagaya falon da kafarsu bayan sun saka hannayensu sun dafa kujera. Ba ta fita kansu ba, hankalinta na ga kallo domin gidan babu kowa. Magana ba ta nan, ta tafi anguwa ita da Sali. Bukar kuma baya nan, ya fita wajen aiki. Ita kadai aka bari a gidan. Sanye da riga da zani na wani golden ɗin lace. Rigar fitacce ta kama ta. Ta yi ɗaurinta ya zauna mata ɗas. Ba ta sallamarsa ba, sai dai kamshin turarensa da ya cika falon. Ko mutuwa ce ta dawo ba za ta kasa tantance kamshin yayin Ma'azan ba. Cikin wani yanayi ta ɗago kanta, karab idanuwanta suka yi kyakkyawan gani. Ma'azan ta gani tsaye a tsakiyar falo yana kallon ta bayan ya saka duka hannayensa aljihun wandonsa ya zuba mata a ido. Miƙewa ta a firgice, hannunta a kan ƙirjin ta ce, "Ya Ma'azan." Ta faɗa kamar ba ta yarda shi ɗin take gani ba, saboda yanda ya rame mata a ido, sai dai ya ƙara fari da tsawo. Kallon ta yake yi, lokaci ɗaya ya fara takowa zuwa gabanta. Fuskarsa babu fara'a ko kaɗan. Ja da baya Zaira ta hauyi tana kallon yadda Ma'azan ya wani haɗe rai. Sai da ya kai ta bango kafin ta ja ta tsaya. Ƙura mata ido yana kallon ta, ita ma shi take kallo, amma jikinta na rawa. Hannunsa ya sa ya dafa bangon wajen yana ƙara matsowa, har sai da ya matso kusa da ita. Fuskarsa ya ja zuwa gare ta, saurin rintsa ido ta saboda yadda ta ji gabanta yana faɗuwa. Jira take ta ji saukan mari, amma sai me, sai ta ji shiru. Bude ido ta tana kallon sa yadda ya kura mata ido lokaci ɗaya. Idonsa ya canza kala. Tuni jikinta ya sanyi. Ta kura mai ido, hawaye suna taruwa idonta. Bai mata magana ba, sai kallon ta kawai yake. Hawayen da Zaira ke rikewa su suka zubo mata, hannunsa na rawa ya saka ya bige bakinta yana faɗin, "Wannan bakin ne ya ce ba zai koma gidana ba ko? Shi ne ya ce baya buƙata ta, alhalin ni ina can kullum ina fama da cuta. Ko tari ne sai jini ya zubo. Me yasa mai hira? Kina so zuciyata ta buga ne ko?" Ya faɗa idanuwansa sun yi rauro. Kuka kawai Zaira ta fashe da shi, ta ma kasa magana. Kallon ce ya kafin ya ce, "Ni ban yi kuka ba, sai ke ce zaki wani fashe min da kuka. Allah ki min shiru. Ko na bige wannan bakin yanzu nan." Jin haka yasa ta ƙara volume ɗin kukanta, bai yi wata wata ba. Ya rungume ta a jikinsa, lokaci ɗaya suka saki wani irin kuka. Domin kuwa kukan sun kasa ma fasalta wani irin kuka duka biyu suke yi. Ba abin da yake faɗa cikin kuka illa "Na yi missing ɗinki." Ita ma hakan take faɗa. Kukan Little wacce ta tako za ta tafiya ta faɗi ta buga kanta ta kwakwana ihu. Madu na jin kukanta shi ma sai ya saki nashi. Kukan su ne rudayya na suka saki juna da sauri, kowannen su na rigen-rigen zuwa ga yaran nasu. Shi ne ya samu nasarar ɗaukar Little Ummi, ita kuma ta ɗauki Madu. A tare suka rungume suna lallashin su, lokaci ɗaya suna kallon juna. Murmushi Zahira ta sakar Ma'azan, shi ko ya ɓalla mata rara kamar zai dake ta.
Kawai da kai sai tana 'yar dariya kafin ta koma kan kujera ta zauna tana ci gaba da lallashin Madu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.